ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shafi namu na auratayya, inda muke kawo abubuwa guda 60 waɗanda suke kawo cikas da matsaloli wajen gurɓacewa da lalacewa da taɓarɓarewa ta rayuwa aure, har ɗaya daga ciki ya gaji. Kamar yadda wata ta bugo min waya ɗazu cewa da Allah za ta zo in raba su da miji. Na ce to ai ni haɗawa nake ba raba nake ba, baiwa Allah. In dai rabawa kike so ku sai dai ki tafi kotu. Sannan dalilan da kike so a raba ku da mijin nan, ta iya yiwuwa mijin da zaki aura na gaba kuma ya zama yana da irinsu. Shi ma zuwa zaki ki ce a raba ko haƙuri zaki? Sai ta yi shiru. Nace saboda haka in har kina gudun matsala ne, to matsala ba ƙarewa take ba. Ƙara ma ki ɗauko mijin naki ku zo a baku shawara, a yi muku nasiha, a ja kunnensa, a gaya masa abin da Allah ya ɗora masa na nauyi, a bashi kwatance da misalai, wataƙila ya ji tsoron Allah ya daina abin da yake miki ko ya rage. Amma abin da zan tabbatar miki shine ba za ki samu miji 100% wanda ba shi da matsala kowace iri ba, kamar yadda ke ma ba za ki zauna ba ki da matsala kowace iri ba. Saboda haka abin da aka samu ragowan sai a yi haƙuri. Akwai abubuwan da in babu su babu aure, amma akwai abubuwan da za su zama ko da ba a same su ba za a iya haƙuri a zauna haka, tunda kowa wani gida da kuka gani a duniyan nan haƙuri ake. Abu na 30 da ke kawo wato taɓarɓarewar aure shine rashin ladabi. Wasu yaran gaskiya ba a koya musu ladabi ba, sai ga sun mai da miji kamar wani sakare ko bican ko wani sususu, kawai su dinga mai da miji yana magana suna yi, ba san cewa shi miji shugaba ba ne. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. So wanda kika aura shugabanki ne, ya zaɓe ki ki zama matarsa, kin zaɓe shi ya zama mijinki, to kuma gida ba zai ba sai da shugabanci. To shine shugaba, shi kuma ana son ya tafiyar da wannan shugabanci nasa bisa adalci. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wal rajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar. Wannan hadisi ya kasa shugabanci kashi huɗu. Ya fara da shugaba na ƙasa ko na jiha ko na local government, sawa'un kansila ne ko ciyaman ne ko shugaban ƙasa ne ko kuma wato gwamna ne ko ɗan majalisa ne na jiha ko na tarayya, ko gwargwadon nauyin da ke kansa, ko kuma mai unguwa ne da dakaci da hakimi har zuwa sarki har zuwa sarkin musulmi, ko wani irin shugabanci ne da ya faro daga ƙasa ya tike daga sama. To wannan shugaban ana buƙatar da ya zama ya kula da nauyin da Allah ya ɗora masa. Sannan na biyu, shugabanci na gida. Akai a gidanka shugaba ne, kana can kana cewa ba adalci, kai ma nan baka wa iyalanka adalci. Kana can kana cewa sai an canza, kai kuma nan gida kai ma ana tun ana sai an canza. Kana nan kana rigima a waje ba a yi maka daidai ba, kai kuma nan kai ma kana wa iyalanka ba daidai ba. Sai ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, a san cewa shugabancin nan da muke yi a gida ga iyalanmu da matanmu, shugabanci da ake buƙatar adalci. Sannan ke ma mai gida baya nan, amana ne dukiyarsa, amana ne kanki, amana ne ƴaƴansa. Kake shigo da kake koya musu ka sai mai gida ba nan a kunna fina-finan batsa ko a nuna wasu abubuwa marasa kyau da yara za su iya koyar rashin tarbiyya. Ɗazu wata ta bugo min hankalinta a tashe, tana tambaya akan cewa ƙananan yara gare ta 'yan shekaru kaɗan, amma kuma sai ta fahimci daga cikin yaran wani ɗan ƙarami da ƙanwarsa ƴar ƙarama har ya kai wai yana sa mata hannu a gaba, wanda wannan hatsari ne babba. Ƙananan yara da ba wanda ya kai shekara 10, saboda ganin abin da suke na batsa da ake nuna a fina-finai, ko kuma yaran wasu gidan sun gani sun ɗauko, ko a makaranta ko a kan hanya ko a gurinta, za su iya keɓewa su ga abin da wasu yaran suke yi. Kuma abu kamar wutar daji yake, da yaro ya ga wani yaro yana wani abu, sai kaga shi ma ya ɗauka, nan da nan sai kaga abu ya fantsama, sai munanan halaye su shigo. Saboda haka dole ne a koya mace ladabi, ta san miji mai gida ne, akwai haƙƙinsa na a girmama shi, a mutunta shi, a masa ladabi, a amsa kiransa, a kula da mutuncinsa, a kare darajarsa, a kare ƙimarsa, a bashi matsayinsa, A girmama shi, ba faɗa ake ba, ba rigima ake tsakanin wato maza da mata ko tsakanin mai gida da uwar gida ba. Fahimta ce ta kawo da soyayya da ƙauna da son juna yasa aka haɗu har aka yi aure, har kuma Allah ya kawo zuriya. To ya kamata ka zama nata, ta zama naka, ka shanye ta, ta shanye ka, ku zauna lafiya, babu cin mutunci, ba ɓatanci, babu kaza. Wannan rashin ladabin da tsiwa ɗin da rashin girmamawa da rashin ladabi da rashin ɗaukan mutum da kima ko da daraja, sawa'un macen ce ta yi wa mijin haka ko miji ne wa mata haka, wannan yana barazana game da rushewa wato harkar zamantakewa ta gida ko kuma salancewar zaman aure, ya zama kowa yana zaune ne ba dan yana so ba. Kaji mace tana cewa ni banda ƴaƴana da tuna tattara kayana na tafi. Shi ma ka koma gefe ce wallahi in banda tana da ƴaƴa da tuna tattara tana watsar da ita. So ƴaƴan kana cin albarkacin ƴaƴa, ita ma tana cin albarkacin ƴaƴa, amma ba wanda yake jin daɗin zama da wani. Kun salancewa juna, ba kwa jaddada ƙauna, ba kwa jaddada soyayya. Bishiyar da aka gino soyayya akan ta tuni ba a bata ruwa, ana bata taki, har ta mutu a hanya. Saboda haka dole ana son aure ya yi ƙarfi kuma ya kai inda ake buƙata, sai an kula da ladabi. Na 31, rashin kunya ko fitsara. Akwai fitsararriyar mace ko fitsararren namiji wanda shi a gurinsa fitsara kamar ma hali ne. Ya riga ya saba da tafka ashariya da cin mutunci da zagi da wulaƙanci. Haka macen ita ma ta saba da zagi da wulaƙanci da ashariya, har ma sun zama kamar maguna kullum a cikin faɗa a cikin gidansu, in banda rigima da faɗa da tashin hankali ba abin da suke, ƴaƴansu suna gani. In za ku yi faɗa ma ku yi a gaban ƴaƴanku mana. Waɗannan yara maza da mata, mazan fa aurowa za su yi, matan kuma aurar da su za ku su tafi wani gida, su kuma mazan za su je su ɗauko ƴan wani gida. To kaga idan ba ku yi musu tarbiyyar da za su iya zama a gidan wani ba, matan kenan, mazan ba ku musu tarbiyyar da za su iya ɗauko 'yan gidan wani su kula da su ba, to lalle daga nan ne za a gane cewa haka ji mutane suna cewa ai gidan can saboda wani ya auri 'yan gidanku ba zaman lafiya, wani kuma ya auro 'yan gidanku ba zaman lafiya, to sai a taru a yi muku shaida cewa zuriyar ku ba ta da kirki. Kuma shi rashin kirki koyo na so yake, koyo ake yi. Idan uwa da uba ba su da kirki, suna iya nasawa 'ya'yansu, su ma 'ya'ya su nasa jikoki, har sai ka ga zuriya kaf an mata hukunci da cewa wannan zuriya ce mara kirki, wannan gidan ba su da mutunci, ba a aure daga gidanku, ko in kun nemi aure ba a baku komai, arzikinku da wadatarku da iliminku da karatunku, sai kaga an riga an canfa ku cewa ku ba ku da zaman lafiya, kun saba cin mutunci da wulaƙanta mata ko wulaƙanta maza in mata ne, ko wulaƙanta mata in maza ne. Don haka kada ku kuskura, mai gida ke uwar gida, ka ku zama dalilin ɓacin tarbiyyar 'ya'yanku. In ku dagaye ne masu rigima tsiya, ku bari su yaranku sun tafi makaranta ko sun tafi ko ba sa nan, in ya so duk rigimar da za ku sai ku yi, kuma ku shirya kafin su dawo. Ko kuma uwa ta dinga ƙoƙarin ɓata uba a wajen 'ya'yansa, duk rigimarsa kina ɗauka kina kai wa 'ya'yanki a matsayin alƙalai. Wato kina son su ce kowa yana son kamar wani abin nan ake yi, kamar wani gasa ake yi. Uwa tana ƙoƙarin gamsar da 'ya'yanta cewa rigimar nan da muke yi da babanku bayi da mutunci, ni ce mai gaskiya. Shi kuma uban yana ƙoƙarin gamsar da yaran cewa ni ne mai mutunci, uwarku ba ta da mutunci. To idan yara sun karɓi hukuncinka akan cewa uwarsu ba ta da mutunci, kaga ka fara zuban musu da girman mata da tafi kowace kusa da su a duniya, ita ce uwarsu. Idan kuma ke an karɓi hukuncinki, yara sun karɓi hukuncinki a matsayin cewa ubansu bai da kirki, bai da mutunci, to mafi darajar mutum a duniya bayan annabawa da manzanni a wajen mutum shine iyayensa. So da ranar da yaro yake kallon ubansa a matsayin azzalimi, macuci, mara mutunci, to ba fa ko sauran wanda zai ƙara gani da mutunci a duniya. Kuma wani abin zai masa tasiri a karatunsa, a aikinsa, a siyasarsa, a neman kuɗinsa. Sai an ga tasirin cewa bai samu uba na gari ba, kamar yadda sai an ga tasiri akan yara cewa bai samu uwa ta gari ba. So da haka duk rigimar da kuke, ku daina tsoma ƴaƴanku. Ki daina tsoma ƴaƴanki a cikin rigima, kai ma ka daina tsoma ƴaƴanka a cikin rigima. Ku daina ƙoƙarin sai kun gamsar da yara cewa uwa ba ta da kirki ko uba ba shi da kirki. Ku yi ƙoƙari kowa ya dinga, ku haɗu ku yi mitin, to ke zan dinga nuna yaran nan matsayinki da girmanki, ke ma ki dinga nuna musu matsayina da girmana. So kullum ku je ku gaishe da babanku, ku bi babanku. Ko kun ga mun samu saɓani da babanku, wannan tsakanin miji ni miji ne da mata tsakaninmu da shi.
So ku ba ruwanku da wannan matsalar, ku ƙyale mu, za mu shirya. Dama can ba ku haɗa mu ba, kuma ba ku za ku shirya mu ba. Ki ƙoƙari kar ki sa su a cikin rigima. Haka kai ma kai, ko da kun ga baba ku baba ku ce, ku bi ta, ku girmama ta, ku yi mata ladabi, ku kyautata mata, ku riƙe ta hannu biyu. Ko da kun ga mun samu saɓani da ita, wannan ni da ita ne, bai shafe ku ba. Ku yi ta mana addu'a ka ku shiga rigimar. Kowa ya dinga ƙoƙari yana nuna martabar ɗayan, amma kowa sai ya ƙoƙari ya gina kansa ya rusa ɗayan. In yara sun koma gefe da uwa, baban nan naku bai da mutunci, ya ban mu da yunwa, ya ba mu ba abinci, ya mana kaza, ya mana rashin mutunci, bai mana kaza, bai mana kaza ba, bai mana kaza ba. Ki cika wa yara zuciyarsu da fushi da kaushi da ƙiyayya da gaba tsakaninsu da wanda ya haife su. Kin cika musu zukatansu da waɗannan munanan halaye, har sun ɗauki ubansu a matsayin duk da wahalar da yake na kawo ci, kawo abinci, kawo sutura, kawo magani, makaranta da sauransu, amma duk da haka 'ya'yan nan suna masa kallon mugun mutum ne mara mutunci. Ko kai ka koma gefe ka dinga cewa uwan nan taku ba ta da mutunci, ba ta da kirki, ba ta da kaza, ba ta da kaza, har wato yara su zo suna kallon uwarsu a matsayin mutuniyar banza. Wannan ba daidai ba ne abin da maza suke yi, ba daidai ba ne abin da mata suke yi. Buɗe wannan ƙofar tana da hatsari, kuma za ta lalata zuriyarku, za ta lalata gidanku, kuma kuna ya ba 'ya'yanku saƙo su je su yi rashin mutunci a waje domin sun ga a gidansu ana yi. In ɗanku ya auro mace, ya wulaƙanta ta, ya ci mutuncin ta, ya tozarta ta, domin haka ya ga babansa yana yi wa babarsa. Idan an aurar da 'yarku ta je ta yi rashin mutunci ga mijin, domin haka ta ga babarta tana yi wa babanta. So gidan da ya ginu akan rashin mutunci, rashin kima, rashin daraja, rigingimu, gulmace-gulmace, rashin zama a shawara, rashin zama da yara a fahimci inda suka sa gaba, rashin warware matsaloli, rashin kallon abubuwa cikin nutsuwa, rashin tara hankali guri guda, rashin tunani da sauransu, cusa ma yara abubuwa na gaba juna, faɗan laifuffukan juna, wani ya kaga ya ja ɗansa gefe yana ɓata uwa, ko uwa ta ja gefe tana ɓata uba, ko ku raba gidan ya zama kamar jam'iyya, wasu suna goyon bayan baba, wasu suna goyon bayan baba, har kuma da 'yan ba ruwanmu. Wannan abun ma sai mutum ya mutu zai ga tasirinsa, cewa 'ya'yansu zo su kasa haɗin kai, su ta rigima tsakaninsu. Su ma mata suna ba da gudunmawa, musamman ga mutumin da yake da mace fiye da ɗaya. Sai kaga uwa ta koma gefe tana zuga 'ya'yanta ko tana cusa musu wani mummunan abu, kamar cewa ubansu baya son su. Saboda haka sai su tashi da wannan aƙidar, ba sa son ƴan uwansu, ba sa son kansu. To wannan sharri ne babba. Idan uwa, ba dole ne ƴaƴanki su yi arziki, su yi wadata, su kamo ba fa dole ne dan baban ku ɗaya kuma duk sai kun zama kanku ɗaya a ilimi, kanku ɗaya a fahimta, kanku ɗaya a karatu, kanku ɗaya a arziki da wadata ba. Dole wani sai ya taimaki wani. Ta yiwa ƴaƴanki ba a cikin su Allah zai fitar da masu arziki da wadatan ba, cikin ƴaƴan waccan ne da kike ƙoƙarin raba kansu. To lokacin da suka rabu da ƴan uwansu, su kuma ƴan uwan Allah ya wadata su, to kin ga kin musu asarar cin moriyar wadata ƴan uwansu, kuma kin hana su zumunta saboda abin da kike dasa musu na mummuna, kina nuna musu cewa kamar ubansu baya son su, ko ke kuma kina ƙoƙarin sai kin cusa naki ƴaƴan kin tura na wancan. Wannan abin yana da matsala sosai sosai akan yara maza da yara mata, kuma yana nuna cewa akwai hatsari game da wannan gidan gaba ɗaya, yana iya rushewa a kowane lokaci, kuma alheri yakan fita daga cikin wannan sharri ya shiga. Saboda haka a kiyaye waɗannan halaye, a dinga haƙuri da juna, a dinga wa juna addu'a. In an samu wani canjin hali, a yi haƙuri, a karɓa, a yafewa juna. Allah ya ƙara zaunar da ma'aurata lafiya, ya ƙara zaman albarka da haƙuri tsakanin ma'aurata. Wassalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.